A magana ce akan ɗan akuyan nan part 3, wato ina nufin magana ce akan Soja Boy kashi na uku. Daga wannan, insha Allah, oga, wallahi ba zan ƙara magana akan bawan Allah nan ba. Amma fa tonan zilili sunan wannan bidiyon.
A'a, kar ka faɗi abin da ba shi bane. Me da ka faɗa a kan shi da kake cewa kan da ka tonin sai?
Wallahi abin da zan faɗa akan bawan Allah nan da gaske ne, babu wani ƙage, da gaske ne. So da inda ba halin shi bane, inda kuma ba haka yake ba, wallahi ba zan zo faɗa ba, saboda an san ni ba na mutum shi.
To ka faɗa. Ka Faɗa, faɗa.
In faɗa?
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan bawan Allah ya fito ya tona wa Soja Boy asiri, duba da yanayin yadda shi ma ya caccaki masu gidansa, inda shi ma Soja Boy yana da aibu, haka zalika ya fito ya caccake sa. Soja Boy gaskiya ya yi kataɓari da kuma katarɓuwa a cikin rayuwarsa, duba da yanayin yadda Soja Boy yake caccakan malamai da sauransu. Adam Ashaka ya ce Soja Boy iyayensa mutanen banza ne. Dalilin da ya sa wannan ya yi magana kuma sannan ya yi maganganu da yawa game da Soja Boy. Menene ra'ayinku game da wannan dambarwa da yake faruwa? Za mu so da ku faɗa mana. Bari kunna muku ku ji har ƙarshe.
Akan Soja Boy kashi na uku. Daga wannan, insha Allah, oga, wallahi ba zan ƙara magana akan bawan Allah nan ba. Amma fa tonan zilili sunan wannan bidiyon.
A'a, kar ka faɗi abin da ba shi bane. Me da ka faɗa a kan shi da kake cewa kan da ka tonin sai?
Wallahi abin da zan faɗa akan bawan Allah nan da gaske ne, babu wani ƙage, da gaske ne. So da inda ba halin shi bane, inda kuma ba haka yake ba, wallahi ba zan zo faɗa ba, saboda an san ni ba na mutum shi.
To ka faɗa. Ka Faɗa, faɗa.
In faɗa? To kun san me Soja Boy yake yi? Soja Boy da kuke gani yake auren Turawa da lokacin da yake London. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, wallahi, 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 kun ji so uku. Soja Boy da babban mayaudari ne, wallahi scammer ne. Abin da yasa na gaya ma scammer ne shi, wayo yake wa matan waɗanda suke London ɗin nan, sai ya nuna musu cewa zai aure su, sai ya kawo su Najeriya.
Wayannan Turawan?
Na rantse da Allah.
Tsofaffin Turawan da yake aure.
Wayannan dattijan. Idan ya kawo su Najeriya, ka san iyayen shi, kamar yadda Ashaka ya ce iyayen shi ba 'yan arziki bane, garanti haka ne.
Na gane, na gane.
Saboda abin da iyayen shi yana haɗa baki da iyayen shi, idan ya kawo su ya damfare su, ya cuce su, sai ya ce wai iyayen shi wai ba za su yarda ya aure su ba.
Haka yake musu.
Na in Soja Boy ƙarya nake mai, dan Allah daga America ya tafi London.
To kawai wannan dan wannan ne ma Soja Boy.
Babba yana zuwa London, wallahi sai an kama shi. Wallahi sai an kama shi.
Ba yanzu yana London ba?
Abba mutumi na, ba London yake ba, America ne. Ita kanta American zan gaya ma dalilin zuwansa.
Na gane.
Ai London ba za ta shigo ba yi. Ba za ta shigo ba. Kuna ji, duk yaran shi da yake magana, na rantse da Allah Soja Boy macuci ne. Wallahi kun ji, na rantse muku. Sannan maganan waƙan da yake, dan an rubuta mai waƙa ba damuwa bane, Michael Jackson ma an rubuta mai waƙa.
A wannan wakan da ake rubuta mai, ina da labari akan wakan da ake rubuta.
Okay, kana da labari.
Ka san waye?
Waye wannan?
Wani mawaki ne, Muhammad Meleri.
Ka kama sunan shi.
Muhammad Meleri, Muhammad Meleri.
Shi yake rubuta mai.
Shi yake rubuta mai waƙa.
Ai ni ina jin waƙar.
Ka san da baka sani ba.
Nake gane tun din shi ne.
Duk waƙoƙin Soja Boy da ka ga bai iya waƙa ba gaba ɗaya.
Guarantee.
Amma tun da aka zo daga kansu wa'annan wasu waƙoƙi da ya guda huɗu ne ko guda biyar, Muhammad Meleri shi yake rubuta mai waƙan, ya yi voicing, ya yi kiɗa, sai Soja Boy sai ya zo ya hau. A hakan ma karya Melerin yake waƙa shi. Yan kallo, wallahi Soja Boy ba mawaƙi bane.
To, na farko kenan.
Na sani, eh.
Na biyu, Director, sai na uku. Wallahi ba sheri nake bawan Allah nan ba, zuwan shi America wallahi contract aka bashi ne ya rusa addinin musulunci.
Inna lillahi wa inna Uban shi yayi kaɗan don ubansa.
Sai ka ce mun me yasa? Ayya. Ka ce mun dalili me yasa?
Me dalili? Me yasa?
In kana tsaka kalla su biyar ne, amma zan iya manta biyun, amma zan faɗa uku. Kaga akwai musassaka a ciki. Garanti akwai shi wannan malamin musassaka. Akwai dan jahannama, wani dan jahannama yana nan.
Na gane dan jahannama.
Kaga dan jahannama.
Na gane shi, na gane shi.
Na uku akwai Soja Boy. Idan Soja Boy mutumin arziki ne, ta ya za a ce kana ikirarin musulmi ne kai dan Sokoto, zaka zo wai da watan azumin Ramadana?
Kuma ba ma sani ba ma.
Kan burau ba ka ce zaka saki waƙa.
Sarkin musulmi ma ina yake? Ka ce a Sokoto yake.
A Sokoto, Shehu Dan Fodiyo ko?
Eh.
Ko?
Eh. A Sokoto yake.
To wai kai da ka fito garin Dan Fodiyo. Ai yake dan cikin shege ne, baka da labari, a gidan marayu aka ɗauko shi, ba wai muna zagin marayu bane.
Na dan ji wannan labarin haka.
Da uba ka je ka ga ya duk wanda za ka ga wallahi Soja Boy bai da uba.
To shi yasa wa'annan abubuwan da yake ma ɗan kallo, kai ku ga laifin shi.
A'a, to ya za
Kun san duk mutumin da misali yake da mafaɗa ba dai irin wannan abun ba. Ya ci gaba da magana.
Abin da yasa na ce ma bai da uba, duk iyayen arziki suka ga ɗansu na wannan abin, sai sun fito social media sun yi magana. Bari ma misali da wani yaron da yake rungume yan mata yake iskanci, wannan waye American.
Eh eh.
Da yake iyayen shi yan mutunci ne, ba mugun duka suka mai ba?
Zane shi suka yi, ya gudu.
Ya gudu ko?
Eh.
To gudu amfani Soja Boy duk abin da yake kaga iyayen shi sun fito a social media sun yi magana ko me, Ba dan arziki bane, a gidan tsuntuwa aka, a gidan marayu aka ɗauko shi. Ba wai muna zagin marayu bane, a'a, a gane cewa shi ba bai ma da asali ba, amma san asalin shi ba.
Shi yasa dole duk abin da ya To kana ga laifin shi.
Ka gane? A kara ga laifin shi, kara ga laifin shi. Dan haka Adamu Zango, ka yi haƙuri, kaka sake ka ga laifin Soja Boy.
A'a, to ai
Tambaɗaɗɗe ne, to dan ya ma haka, a kaka damu.
Ai baka sani baka sani ba.
Malamai
A jama'a, mutanen Adamu Zango da jama'an Adamu Zango, mun san kuna yana da tarin mabiya, yana da tarin kuma jama'a. Soja Boy a daina biye mai, daga gidan tsintuwa ka ɗauko shi, shine magana kawai.
Shine magana. Sannan malamai, ku yi haƙuri, contract ya so mu kuma da jinin musulunci na mu bai da ma ilimin da zai ja mu wallahi.
A bai da shi.
Bai da shi. In kuma ya isa dan kutumar uwan shi, gobe ya dawo daga America.
Kuma abin da yake faruwa shine kuma abin da yake faruwa shine, ka san mun ce da mu zane shi a baya, ana ta kallo kamar da wasa.
wallahi a tsaye za mu
Soja Boy, idan ka dawo Najeriya, muna Kaduna, sai mun ci uwarka wallahi. Ba za mu barka ba, ba za mu ƙyale ka ba.
Tsautsayi ya sa ya dawo, a nan zai gane.
Ka dawo, ka dawo.
Kashe mana kyamara, an ji darakto.
Kashe kyamarar nan.
Kashe shi.
Gatari, kai Soja Boy Gatari, ina so ka ji da kyau, ka buɗe kunne ka ji da kyau. A ga part 2 ɗin bidiyo na raddi akan Soja Boy. A koda yaushe in zan muku magana, za ku ga ina ba ku haƙuri, ina ce muku I'm sorry to say, iyayen gidana, ku yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. Kuma a kanku, na rantse da Allah, duk abin da wani ɗan adam ya muku, in dai a social media ne, muna da daman da za mu bashi amsa, wallahi za mu bashi amsa. Soja Boy, wannan part 2 ɗin bidiyon da na majiya ne. Soja Boy, kana buɗe baki kana maganan hassada, wai Adamu Zango yana da hassada. To ka buɗe kunne ka ji ni da kyau. Ai ban taɓa ganin mahassadi irin ka ba, saboda hassadan ka yasa fim ɗinka ya wubo ya tsaya. Wallahi kun ji na muku rantsuwan nan, saboda hassadan Soja Boy fim ɗinsa Yahoo Boy ya tsaya, wani fim da ya ɗauko Yahoo Boy. Me yasa? In kun lura fim ɗin, za ku ga General VMB ne a fim ɗin, Bello Muhammad Bello ɗan Jos ɗin nan. Sai aka ɗan samu issue da BNB, yana ganin hayya hayya ya ake yi, kawai ya zo ya dakata. Sai suka ɗauko The Prince of the Present Time, wato ina nufin Adam A Zango, suka sako shi a season 2, saboda yana ganin Musti Fashion wanda yake continuity na fim ɗin. In kuka ga bakin cikin da yawan Musti Fashion, saboda yaron ya ɗan samu wani role a fim ɗin, ya ɗan yi package ɗin kanshi. I am noticing yadda na lura kenan. Soja Boy, kai saboda hassada, kaga yaron duk episode ana nuno yaron, kasa hassada fim ɗin ya tsaya. Kana ganin kaman cewa ai ba kai ake wa fim ba, wai su suke wa kansu fim. Ina so ka gane cewa duk abin da kuɗin Yahoo Boy ya kawo, kuɗin ka ne, page ɗinka ne, YouTube ɗinka ne. So amma saboda baƙin ciki da hassada, kana ganin abubuwan da yaran ke yi kaman wai su suna promoting kansu ne, ba kai suke promoting ba. To ai kaga kai ne mahassadi number one. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu, a cikin yaranka da kake ikirarin wai a nemi yaranka wai a gani ba yan wahala ba ne akan yaran Adamu Zango, ƙarya kake yi. Mu ma ka kare mana kallo, babu wahala a tattare da mu. Saboda ina so ka gane, Soja Boy, Musti Fashion duk wahalhalun da ya ma a mazaunin Musti na continuity, ya zo ya zama producer, ya yi tackling fim ɗinka saboda ya tafi. Na rantse da Allah, mu kai ta kan abin da bai taka kara ya karya ba, ka rabu da wannan yaron. Ya kake haka? Akwai abin da fa wallahi wallahi haidin ake ba so a tarwatse ka, a fashe maka kwai. Soja Boy, to ina so Gatari ka gane, Gatari, kai Soja Boy Gatari, ina so ka ji da kyau, ka buɗe kunne ka ji da kyau. Duk abokananka waɗanda ka taimaka lokacin da kake ikirarin ka dan fara samun kuɗi, mutum ɗaya ne nake da garantin na san ka bashi kuɗi, shi ma sai da ka gaji da gori ka ɗauki 350,000 ka bashi, ya Uboza. Kuma kar ka manta, su ya Uboza su suka ɗauko ka tun kana harkar solo, tun kana gidan solo suka ɗauko ka. Use your head before you do. Ka gani? Duk abin da zaka dinga yi, ka dinga amfani da memorin kanka, number 6 ɗinka. Wanda ya gaba ya yi gaba, na baya kuma sai tsincen hula. Na rantse da Allah, na gama da babinka, barin koma kan Dauda Kahutu Rarara. Wato kai Rarara, barin gaya ma abin da baka sani ba. Ka dinga sara kana duban bakin gatari. Na rantse da Allah, malamai duk abin da za su yi sun fi ƙarfinka, sun wuce da saninka, saboda an ce malamai magada annabawa. Ko da a ce Kristan ne yau ya fito ya faɗa maka gaskiya, har ka san gaskiya ya faɗa ma, ya kamata ka yi amfani da ita. Amma har za ka yi fitowa wai kana ma Fantami habaici a waƙoƙinka da yake karfa ne kai. Kuma bari gaya muku, ku ji mutanen Najeriya, wallahi an yi walƙiya ta haska. Kada wani ya zo ya ruɗe ku da wani waƙa ko da maganganu akan wai ku je ku zaɓi wani wanda ba zuciyar ku ta yi ra'ayi ba. Ni ba siyasa nake yi ba, amma ta yaya za a yi ga Atiku in je in zaɓi Peter Obi? Ta yaya za a yi ga Atiku in je in zaɓi Tinubu?
Impossible. Kai, bari in gaya muku abin da ba ku sani ba, kowa macuci ne fa. Ku daina tunanin cewa wai ai Atiku, marigayi Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, ya ce wai Atiku kar a zaɓe shi, addu'a talaka ba ta karbuwa. Bari ku ji, duk duniya babu wanda baya kuskure. Atiku ya faɗa ka, ni ba kamfe nake mai ba. Idan kamfe nake mai, kada Allah ya bar rabon duniya da lahira. Ko ba haka ba? Atiku ya sabatul kalam, haka ne, kowane ɗan adam yana kuskure. To amma ina so ku gane, a zahiranci abin da muka gani, babu mai capacity irin Atikun, saboda su sun mana, sun zalunce mu. To shi ma ya bashi ya ɗana. Ana zaton wuta a makera, sai ku ga ta tashi a masaka. Wallahi sai ku ga abin da yasa ba sa bari Atikun ya hau mulkin, saboda suna tunanin abin adalcin da zai yi ne suke tunanin haka. So ina so ku gane cewa Dauda, abin da kai bai dace ba. Ka je ka duba ka gani, in ba irin su Fantamun ba, wa ya kamata su yi mulkin Najeriya? Masu ilimi ya kamata su yi. To dabbobi da ƙiƙai suna yi, to ina ga kuma masu ilimi? Ka zo kana against, kana wani menene. To Dauda, ka kiyaye, na rantse da Allah ka kiyaye. Abin da yasa ban ɗiɗɗirma ma zagi ba, saboda ina ganin darajar wa'insu mutane da ba sa so in yi zagi. Ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. Na gode daga ni naku Ibrahim Pablos D, aka Fonsto, aka Mazan Jiya ne. Kar ku manta, kwanan nan zan saki muku album ɗina mai suna Bazata. Zai zo muku waƙoƙi guda 12 na featuring Shamsiya Sadi, Murja Baba, Khairat Abdullahi, ga su nan dai mawaƙan da na yi featuring suna nan da yawa a ciki. Na gode, na gode, one love, ana mugun tare. Eh mana.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da ko batutuwa da ake yi a kan Soja Boy. To inda wanda yake cewa gaskiya ne tonon asirin da yake masa. Amma kuma duk da mu ba mu gani ba, kuma sannan ba a gani ba, kuna kallo, ya kamata a yadda ko kuma yaya? Idan gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba, shi Soja Boy zai fito ya yi raddi akan wannan maganar da ya tabbas ba zai shiru ba. Za mu jirayi wato raddinsa. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, za mu ɗora muku update akan abubuwan da ke faruwa.